Yaya mutum zai zo daga Katsina ya naɗa wa Hausawa Kiristoci sarki a Kano? Ai ba a haka. Na gaskiya ba mu ji daɗin labarin ba, kuma mun yi raising alarm, mun yi magana. Don haka sun ba da haƙuri, sun janye. Sun janye a rubuce, sun kuma faɗa a murya.
Yanzu wancan sarki babu shi ko yaya?
A an janye wannan magana, babu. Mu ba baki bane, sai dai sarauta Kanan gaba ɗaya za a bamu mu mulki kowa da kowa, amma ba wai mu ware mu kaɗai saboda muna bin wani addini mu ce mu ne sarki ba.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Sunana Rabar Murtala Mati Dangora, ni ne ciyaman na Northern Christian Leaders Assembly, Religious Leaders Assembly, NOCRELA, a jihar Kano. Ni ne kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Kano wanda ya sauka. Sa'annan ni fasto ne a nan ECWA Church.
Gashi mun waye gari da samun labarin cewa akwai sarki da kuka rabauta da shi na mabiya addinin na Hausawa zalla, mabiya addinin Kiristanci. A wannan labari ya ɗau hankali, sai a ce ina matsayarku a matsayinku na shugabanni a wannan addini?
To, yadda kuka gani a social media, to mu ma haka muka gani. Abin ya ba mu mamaki kuma da takaici, saboda sarki hukuma ce take naɗa. In fact, sarki mai sanda mai daraja ta ɗaya, gwamna ne yake naɗa shi. Ƙungiya ba ta naɗa sarki. Don haka mu da jin labarin abin ya ba mu takaici da baƙin ciki da damuwa, saboda ba mu sanya akai hakan ta faru ba. Kuma abin ma da ya daɗa ba mu mamaki, yaya mutum zai zo daga Katsina ya naɗa wa Hausawa Kiristoci sarki a Kano? Ai ba a haka. Mun sani ƙungiya za ta iya sa shugaba, ciyaman kuma mai tenuwa, amma ba sarki ba. Na gaskiya ba mu ji daɗin labarin ba, kuma mun yi raising alarm, mun yi kuwa, mun yi magana. Don haka sun ba da haƙuri, sun janye. Sun janye a rubuce, sun kuma faɗa a murya.
Yanzu wancan sarki babu shi ko yaya?
A an janye wannan magana, babu shi.
To dama waye ya naɗa shi?
Akwai wata ƙungiya ta Kiristoci Hausawa. To wannan ƙungiya ita ce ta naɗa, amma da ya kamata ta yi tuntuɓa, ta nemi shawara. Idan misali in suna so su naɗa shi ciyaman ɗinsu, ai ba wata matsala. Amma a ce shi ne sarki na Hausawa Kiristoci na jihar Kano gaba ɗaya, ina ga sun sha ya fi cikinsu.
Sun sha ta musu yawa, ta musu karo.
Yes. To don haka sun ba da haƙuri, sun janye.
Dama kafin su yi wannan naɗi akwai sarautar ne ko kuma ƙirƙirar ta aka yi?
Ƙirƙirar ta aka yi, babu, ba wani abu makamancin haka.
Duk wani mabiya addinin Kiristanci, mabiyin addinin Kiristanci da ke Kano, shin dama kamar yana biyayya ko kuma yana ƙarƙashin sarakunan da ake da su a Kano ne? Shi yasa hankali ya karkata da aka ga an yi wancan sabuwar sarauta. Ko kun samu ƙorafi daga masarautu ko kuma daga al'umma?
Ba wata ba ƙorafi game da naɗin ko kuwa?
Eh, na'am.
Eh, a mutasun magana ni ɗin nan mutasun kira da barkata, nace ban san labarin ba. To suna mamaki ya za a yi duk wani abin da shafi Kirista Hausa a Kano, ba yadda za a yi wani major decision ni ba a tuntuɓe ni ba, babu, saboda matsayin da nake, kujerar da nake da ita. Sa'an nan mu Kiristoci muna da ƙungiya da ake kira Masihiyawa. Wannan ƙungiya ta ƙunshi Hausawa, Fulani da Kanuri Christians. To duk wani Bahaushe Krista ƙarƙashin wannan ƙungiya take, ko muna da ita, muna da shugaba a nan Kano, muna da shugaban, muna da jagorori. Sa'annan duk wani Kirista daga kowace kabila yake ina ƙarƙashin CAN, ƙungiyar Kiristoci. To don haka zancen a kawo wani sarki na gargajiya, ina ga wannan ba yi daidai ba.
Ya ci karo ne da kamar ƙa'idojin ƙungiya ta CAN da kuma sauran ƙungiyoyi, ko kuma a'a, kawai kuna ganin zai ci karo ne da kuma A kamar a sarakuna ko al'ada da ake da ita a Kano da kuma sauran al'ummar da kuke rayuwa da su a Kano?
To, mu dai abin da muka nazarta shine wata kabila ba za ta ware ta naɗa sarkinta a ƙasarta ba. Ai mu ba baƙi ba ne. Mu ba baƙi ba ne. Sai dai sarauta Kanan gaba ɗaya za a ba mu mulki kowa da kowa, amma ba wai mu ware mu kaɗai saboda muna bin wani addini mu ce mu ne sarki ba. In kaman in gudun hijira muka je ko kuma tafiya ce ta kai mu zuwa wani gari inda ba na Hausawa ba, ana yin sarkin Hausawa. Amma a ƙasanmu inda aka haife mu kaka da jikoki, ya za mu ware mu ce mu ne sarkin ɓangare guda? Ai ba a yin haka.
Kuma wanda suka yi ba su faɗo wani dalili na cizgunawa ko in sun kai kuka fada ko masarautun da ake da su a Kano ba a share musu ba ne yasa suka yi, ko kuma a kawai a raɗin kansu?
To, kawai mu dai ba mu ji hujjojinsu ba. Kawai dai da muka ce ya aka yi haka, abin da suka yi kawai suka ce sun yi kuskure, sun a bada haƙuri, zan haka za su janye, sun janye. To muka ce to muna jira.
Yanzu dai ba wancan sarki na Hausa.
Ba Wancan, ba wancan sarki, ba magana.
To, me kiranka ga al'ummar Kano mabiya addinin Kirista da ma Musulmi domin su ankari cewa wancan sarauta yanzu babu ita? Me saƙonka?
To, saƙon dai shine mu muna biyayya da hukuma, kuma haka Littafi Mai Tsarki faɗa mana a cikin Roma Sura 13 aya 1 zuwa 5 cewa kowanne mai bi, kowanne Kirista ya biyayya da hukuma, don ba wata hukuma da take zama don kanta, duk wata hukuma Allah ne ya naɗa ta. Don haka muna biyayya ga gwamna, muna biyayya ga shugabanni na gargajiya da suke nan Kano. Don haka muna kuma kira ga dukan masu bi Kirista waɗanda wannan labarin ita da hankalinsu da su kwantar da hankalinsu, an riga an gyara maganar, an gyara maganar, babu wannan.
To, muna godiya.
Yawwa.
AMC Hausa, hasken al'umma.